Rayuwar Hasiya kashi na 15. Haka dai muka kwana wannan daren, shi dai ya sha baccinsa, ni kuma na sha zama na sha tunani. Da safe bayan mun tashi mun yi breakfast kamar yadda ya saba, ya fita ya ce da ni sai ya dawo. Na ce da shi to. A zuciya na dai na san da cewa wannan tafiyan sai bayan sati ɗaya. Ai kuwa na yi mamaki, da yamma sai gashi ya dawo. Amma da ganin shi a cikin sauri yake, ya ce da ni ga abun gwaji. Na tambaye shi ya zan yi na gwada. Ya mun bayani, ya ce na je na yi fitsari na kawo mu gwada. Ai kuwa na je na yi na kawo masa, abu kuwa ya nuna layi biyu. Kar ku so ku ga farin cikin da na yi, shi ma ya yi farin ciki, ya yi murna ƙwarai da gaske. Ya ce da ni lallai kam ikon Allah kenan. Ni ma a zuciya na ina mamaki, na ce lallai ikon Allah wa zai ja da shi. Wato dai rabo kenan ya dawo da ni wannan gidan. Haka dai da gani na faɗa muku a cikin sauri yake. Ya ce da ni sai da safe zai wuce. Na ce au, dama ai na san a cikin sauri kake yanda na ga kake ta wannan ɓare-ɓare. Ya ce ke dai ba a raba ki da abun magana, kullum complain complain. Ban ce da shi komai ba, haka ya fita. Bayan fitansa ne na zauna ni kaɗai ina ta mamaki, ina kallon wannan abun gwaji da layi biyu a jikinsa, ina murna ina murmushi ni kaɗai ina zaune. Ina ta tunanin ta ina zan fara, shin na kira mahaifiyana ne na faɗa mata ko kuma na kira matan yayyina ne na ba su labarin abin da ke faruwa? Wani zuciyan ya ce da ni kayya, idan na faɗa musu za a ce da ni bani da kunya. Ta surutu yanda kuka san ina magana da wani. Ko da yake ma ai magana nake yi da ɗan cikina, domin kuwa ai wannan ɗan shine yanzu abokin shawara na ko ƴar. Allah dai ya raba lafiya, haka dai na faɗa wa kaina. Can na ji an kira sallar magariba, na tashi na je na yi alwala. Na zo na yi sallar magrib, na sake roƙon Allah, Allah ya daidaita ko ma menene ke tafiya tsakanina da mijina. Ko ma meye Allah ya daidaita, sannan Allah ya basa lafiya. Ina ta addu'a, sannan na yi addu'an Allah ya sauke ni lafiya wannan cikin. Na shafa. Haka dai na kwanta bacci. A wannan daren baccin da na yi gaskiya ba bacci ba ne mai daɗi. Domin mafarke-mafarke na dinga yi masu razanarwa. Hasali ma daga ƙarshe tashi na yi na ci gaba da nafila. Sai da safe tukunna na samu dai bacci mai daɗi ya ɗauke ni. Amma kuwa gaskiya irin wannan mafarkin da na yi, ko a lokacin da nake zuban jini da nake wannan mafarke-mafarken, ban taɓa yin mafarkin da ya razana ni irin na daren jiya ba. Haka nake faɗa wa kaina, abin yana bani tsoro. Gidan da nake ciki ma gaba ɗaya ƙara fara bani tsoro yayi. Domin idan na tuna mafarkin da na yi sai in ji kamar zai faru a zahiri ne. Haka nake zaune ni kaɗai. Gashi mijina dai ba zuwa yake yi ya duba ni ba. Idan har ya riga da ya tafi, to sai bayan sati ɗaya zai sake waiwayan gidana. Yanzun dai da sauƙi, tunda idan zai tafi ya san zai tafi wannan gidan, yakan ajiye min kuɗin cefane ne na sati ɗaya. Amma baya ga haka in ya tafi baya waiwaya na kamar yadda wasu sauran mazajen suka saba. Idan suna wannan gidan za su je wannan su ji lafiyanki, su ji ko kina da buƙatan wani abu, kafin nan su koma gidan da suke su je su kwanta ko kuma su ci gaba da zama. Amma shi dai mijina in ya tafi ya tafi kenan, ba zai dawo ba kuma sai gobe in Allah ya kai mu. Haka dai nake zaune ina tausaya wa kaina a halin rayuwar da na tsinci kaina. Wannan wani irin rayuwa ne ban sani ba, sai dai kawai Allah ya kawo min mafita. Na faɗa na ce amin. Ina zaune na kira matan yayyina muka sha hira, sannan suka ba wa mahaifiyana muka ci gaba da hira. Take tambaya na ba wani matsala ko, na ce mata babu komai, muna nan lafiya. Idan kuwa a bayan fage ni ke da matsala babba ma, tunda ai kuwa babban matsala ne, tunda gani da miji amma kuwa miji amfani mijina babu abin da zai mun. Ai kuwa kun ga ni ke da babban matsala a rayuwana. Amma haka dai na daure na ce wa mahaifiyana babu damuwa komai. Ta ce min washe gari ƴan uwana za su zo su duba ni. Na san ƴan uwanan ba kowa ba ne face matan yayyena, tunda haka take kiransu. Ta ce na ga kamar kin fi sakewa da su yanzu fiye da ni. Na ce mata a'a, ai ba haka ba ne. Kin san su ƴan uwana ne, sannan ma ai su za mu fi fahimtar juna saboda yanayin shekarunmu. Ba wani gap mai nisa sosai muke da shi ba. Ta ce ya rage naku. Ko ma menene idan tayi tsami ma ji. Na ce mata to shikenan ba damuwa. Washe garin kuwa matan yayyina sun zo, sannan na sha tsaraba daga gurinsu, kowa ƙoƙarinta take domin in ce ita ce ta ƙwarai. A nasu tunanin kenan. Dukansu dai ina ji da su, haka muka yi ta wasa muka yi ta dariya muna raha. In ka ganni ba za ka ce ina da damuwa ba. Suka ce ya muka ga kina fresh ne, ko ta samu ne? Na yi murmushi na abun nan kawai. Da ka gansu kowacce ɗauke take da cikinta, wanda cikinsu duk ya riga da ya bayyana, haihuwa ko yau ko gobe. Na ce oho dai kanku ake ji.
Suka ce in ma baki faɗa mana yanzu ba, ai zai fito za mu gani, amma dai gwara dai ki faɗa mana, ko babu komai za mu faɗa wa Umma mu fara tarin kayan yara, ko kuma idan mu muka haifi namu ‘ya'yanmu su rage ma naki tsummakara. Na ce da su Allah ya kiyaye, kar ku manta su za su kasance abokan wasa ne tunda ‘ya'yan mace ne da namiji. So shi yasa suke min wannan zolayan. Na ce oho dai kanku ake ji, ai ‘ya'yana ba za su sa tsummakaran ‘ya'yanku ba, sai dai ‘ya'yanku su sa tsummakaran ‘ya'yana. Suka yi ta zolaya na, nima ina zolayan su. Daga ƙarshe dai na faɗa musu ina ɗauke da juna biyu wata ɗaya kenan. Suka taya ni murna, sannan suka ce za su je su faɗa wa umma na. Amma na yi ƙoƙari kar na sanarwa da kowa. Na ce ai kuwa ya sani, domin shi ya nuna min yadda ma ake yin gwaji. Sannan shi da abunsa za ku ce kar in bari ya sani, ai dole zai sani ko ba yanzu ba. Suka ce eh haka ne, amma na ja masa kunne kar ya je ya faɗa a gaban uwar gidana, domin na san ta tunda ba so take zama da ni ba balle abin da zan haifa. Na insha Allahu ma ba zai faɗa mata ba. Suka ce ke dai muna raba ki, kin san halin namiji kuma kin san shi mijinta ne, tare kika gansu. Na ce kayya, ai bai kamata a ce kowane sirri na ba ne zai je yana faɗa mata. Suka ce da ni to shikenan, Allah ya raba lafiya. Na ce amin, kuma Allah ya sauke ku lafiya. Suka ce da ni amin. Muka ci gaba da dariyar mu. Can yamma suka ce da ni za su tafi bayan sun ci abincin yamma. Na ce to shikenan. Haka na yi musu rakiya, na dawo na zo na ci gaba da zama. Da cewa zan kuma kwanciya, ina tuna wannan mafarkin da na yi a daren jiya, zuciya na sai da ya tsinke, tsoro ya fara kama ni. Domin kuwa na fara jin tsoron gidan nan, amma ya zan yi? Haka na yi alwala, na yi nafila, sannan na yi addu'o'i, sannan na kwanta. Na karatun Kur'ani a kusa da kunne na, ina saurara har bacci ya ɗauke ni. Ku kasance tare da ni a kashi na gaba insha Allahu. Kar ku manta, kamar yadda na faɗa, insha Allahu zan kawo ƙarshen wannan labarin rayuwar Hasiya, domin azumin Ramadan na gabatowa, lokacin ibada. Ka faɗi alkhairi, idan ka san ba alkhairi za ka faɗa ba, don Allah ka riƙe opinion ɗinka. Kar ku manta ku yi mana sharing wannan labarin, sannan ku yi mana liking, commenting a pejin nan domin faɗan opinion ɗinku.